Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin tarayya na shirin ɗaukaka ƙara akan hukuncin wata babbar kotun jihar Oyo wacce ta umarci da wato ta umarci ministan shari'a ta umarci gwamnati da ministan shari'a su biya diyan naira biliyan 20 ga mai rajin kare muradan kabilar Yarabawa zalla Sunday Adeyemo, wanda aka fi sani da Igboho, a matsayin diyyar barnar da jami'an tsaro na farin kaya na DSS suka yi masa a yayin wani samame da suka kai a gidansa. Dan rajin da ke neman ɓallewar yankin kudu maso yammacin Najeriya na hannun hukumomin birnin wato hukumomin jamhuriyar Benin a halin da ake ciki yanzu tun bayan tserewarsa a sa'ilin da jami'an na DSS suka dira a gidansa. To sai dai a yayin da yake martani akan matakin cikin wata hira da kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN a Abuja, ministan shari'a Abubakar Malami ya sanar da cewa za a ɗaukaka ƙara akan wannan hukunci. Tun bayan tserewar Sunday Igboho, lauyoyinsa suka maka hukumar ta DSS da ministan shari'a na Najeriya a gaban kuliya, inda a madadinsa suke neman a biya shi kuɗaɗe saboda take haƙƙinsa da na ɗan ƙasa da aka yi. To anan kuma wasu 'yan bindiga sun kai hari akan wani cocin ECWA da ke garin Okedayo a jihar Kogi da sanyin safiyar Lahadin nan, inda suka kashe mutum guda tare da yin awon gaba da mutane biyu. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa 'yan bindigar sun mamaye cocin ne a sa'ilin da ake tsaka da ibada. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar DSP William Aya ya tabbatar da afkuwar lamarin ta wayar tarho, inda ya ce waɗanda suka samu raunuka a harin suna karɓar magani a wani asibiti da bai fayyace ba. Sai dai ya yi kira ga mutane da su baiwa 'yan sanda bayanai masu amfani da za su kai ga cafke 'yan bindigar. Kakakin majalisar dokokin jihar ta Kogi, Right Honorable Prince Matthew Kolawole, ya yi Allah wadai da lamarin tare da yin kira ga mazauna yankin da su kwantar da hankulansu. Harin na cocin na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan da wasu 'yan bindigar suka kashe sojoji da 'yan sanda a wani gidan yari da ke garin Kabba na jihar ta Kogi. Rahotanni sun ce an saki fursunoni sama da 200 a harin, amma hukumomi sun ce an sake kamo sama da 100. A nan ma dakarun sojin ƙasar nan ne suka yi nasarar kuɓutar da hafsan sojin da 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi a watan da ya gabata, bayan da suka sace shi daga babbar makarantar horar da soji ta NDA da ke jihar Kaduna. A ranar 24 ga watan Agustan da ya gabata, gungun 'yan bindigar suka kai hari akan kwalejin horar da hafsoshin sojin, inda suka kashe jami'ai guda biyu tare da yin garkuwa da wani. Cikin sanarwar da ta fitar, rundunar sojin Najeriya ta ce a ranar Juma'a dakarun da suka kai samame kan sansanin da ake tsare da babban jami'in nata a yankin Afaka da ke kusa da makarantar sojin. Bayan fafatawa da 'yan bindigar ne kuma sojojin suka samu nasarar kuɓuta da jami'in. Rundunar ta ce an lalata sansanonin 'yan bindigar da dama tare da kashe su a yayin samaman. Harin da aka kai makarantar ta NDA da ke horar da sojojin hafsoshin sojin Najeriya da na wasu ƙasashen Afirka ya haifar da kaduwa a tsakanin jama'a, duk da cewa mayaƙan da ke ikirarin jihadi a arewa maso gabashin ƙasar nan sun sha kai wa sansanonin sojin farmaki. 'Yan bindiga sun saki ƙarin ɗalibai 10 da suka sace daga makarantar sakandare ta Bethel Baptist da ke jihar Kaduna. Ɗaliban sun sake samun 'yanci ne a ranar Asabar bayan da suka shafe kimanin kwanaki 75 a hannun 'yan bindigar da suka yi garkuwa da su. An sace ɗaliban ne dai tun a ranar 5 ga watan Yuli a sa'ilin da gungun 'yan bindigar suka kai wa makarantar ta Bethel Baptist farmaki a ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna. Wani babban jami'in makarantar ya shaida wa manema labarai cewa an saki ɗaliban ne bayan biyan kuɗin fansar da ba a fayyace adadinsu ba. Ƙarin ɗalibai 10 da suka samu 'yanci ya sanya a halin yanzu adadin waɗanda 'yan bindigar suka saki kaiwa 100 daga cikin 121 da suka sace a watan Yuli. Tun da fari 'yan bindigar sun saki ɗalibai 28 ne a ranar 25 ga watan Yuli bayan da aka ce an biya su kuɗin fansa. A nan kuma mazauna ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina sun shiga rudani sakamakon kwararar 'yan bindigar da ke zargin sun tsero ne daga jihar Zamfara.
Jaridar Daily Trust ta wallafa cewa 'yan bindigar na tserewa ne daga dazukan Zamfara inda ake musu lugudan wuta zuwa ƙauyukan Katsina. Wani mazaunin ƙauyen Fawwa ya shaida wa jaridar cewa 'yan bindigar sun kafa shinge inda suke bincikar mutanen da ke wucewa tsakanin titin Kankara zuwa Zango. A cewar mutanen yankin, babbar buƙatar 'yan bindigar yanzu dai ita ce samun abinci da man fetur. Suna ɗauke da jarkoki inda suke karɓar wani adadi na mai daga masu ababen hawa tare da ƙwace duk wani kayan abinci da suka gani. Yanzu kuma sai jihar Sokoto, inda wasu matasa suka kai hari ofishin 'yan sanda da ke Tangaza a jihar ta Sokoto, inda suka kashe mutane 13 da ake zargin cewa 'yan bindiga ne, kana suka ƙone su kurmus. Bayanai sun ce 'yan bindiga na cikin waɗanda suka kai hari a garin a daren Juma'a, inda suka kashe mutane biyu tare da jikkata wasu da dama. Rahotanni sun ce bayan harin, 'yan sanda da 'yan sa kai suka haɗa kai wajen bin sawun 'yan bindigar, abin da ya ba su damar kama 13 daga cikinsu. Labarin tsare 'yan bindigar a ofishin 'yan sanda ya harzuka matasan garin, waɗanda suka yi gangami wajen kaiwa ofishin hari tare da kashe waɗanda ake zargin, kana suka ƙone gawawwakinsu. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar ta Sokoto, Sanusi Abubakar, ya tabbatar da afkuwar lamarin. To dangane da wannan batu, ƙungiyar tuntuɓa ta matasan Arewa AYCC ta sha alwashin kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da ke addabar ƙasar nan, musamman ma yankin Arewa kan nan da shekarar 2031. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Zaid Ayuba Alhaji shine ya bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai a Kano, inda ya ce sun tsara jadawalin da za a yi amfani da shi wajen magance wannan matsala. A nasa jawabin, ɗaya daga cikin shugabannin matasan da suka shirya taron, Comrade Ibrahim Waiya, ya yi ƙarin haske akan yadda za a cimma wannan manufa cikin shekaru 10 masu zuwa.
A wannan ƙungiya ita ce ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da a tarihin Arewa ba a taɓa samun irinsu ba tun bayan gushewar su Sardauna. Ƙungiyar da take da reshe a jihohi 19 na arewacin Najeriya da kuma reshe a FCT Abuja. A makasudin wannan taro shine wata mahanga da matasa suka zauna bacin sun yi dogon tunani da kuma tuntuɓa daga manyan mutane a ƙasar nan waɗanda suka san me suke, especially ta ɓangaren harkar tsaro. Muka ga cewa ya cancanta da mu zo da wani project na farko a irinsa wanda ba a taɓa samun irinsa ba a Najeriya, wanda matasa za su san menene gudunmawar da za su iya badawa a harkar tsaro, sannan menene aka kasa yi a baya wanda za a iya yi yanzu. Mun san cewar gwamnatoci sun yi ƙoƙari wajen ganin sun yi providing security, da state and non-state actors suna iya ƙoƙarin su wajen ganin an tabbatar da tsaro a ƙasar nan, amma ana samun matsala. To a matsayinmu na matasa sai muka fahimci akwai wani abu da ba a yi ba, wanda shine yanzu muka zo da shi, wanda tsari ne ko in ce jadawali wanda muka kira shi da suna SOSPRON 2021 to 2031, wato Sustainable Security for Northern Nigeria 2021 zuwa 2031. A matsayinmu na matasa, zurfin tunanin da muka yi, nan da shekara 10 za mu kawo ƙarshen taɓarɓarewar tsaro a arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya.
To tsarin da aka yi shine wani roadmap ne wato aka tsara wanda ake sa ran za a aiwatar, wanda zai wato haɗa duka sauran abubuwa sassa daban-daban na matsaloli na tsaro wanda ya kamata al'umma su yi da kansu su yi, wanda kuma ya kamata su jami'an tsaro su yi da kansu, wanda za a ja hankalinsu da su yi. Wannan shine makasudin tsarin. Kuma AA Zaura ya shigo a matsayin wato wanda zai haɗaka a wannan a aiwatar da wannan shiri na samar da tsaro a arewacin Najeriya, ko kuma tallafawa a hukumomi na gwamnati ko kuma jami'an tsaro wajen samar da tsaro, tare da haɗin gwiwar ofis ɗin wato mataimakin kakakin a majalisar dokoki na tarayya.
Taron ya samu halarcin shugabannin ƙungiyoyin matasa da jami'an tsaro da na hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA da 'yan siyasa da malaman jami'a da wakilan gwamnatoci. A nan kuma tsohon shugaban ƙasar nan Olusegun Obasanjo ya mayar da martani ga shirin shugaba Muhammadu Buhari na karɓo sabon rance, yana mai cewa yin aro domin tara bashi ga al'ummar da za su zo nan gaba babban laifi ne. Da yake magana da gidan talabijin na Channels a gefen wani taro a Afirka ta Kudu, Obasanjo ya ce cin bashin da ake yi sa'an nan ake ƙin biyan wanda ake bin ƙasar nan na iya zama gagarumin matsala ga gwamnatocin da za su zo a nan gaba.
Ko da yake ya ce cin bashin ba matsala ba ce, tsohon shugaban ƙasar ya bayyana cewa abin da zai iya zama matsalar dai ita ce biyan bashin. Idan ana ciyo bashi domin aiwatar da ayyukan da za su iya biyan kuɗinsu ne, to ta wannan ba matsala. In kuwa domin aiwatar da ayyukan al'amuran yau da kullum ne, to wannan babbar wauta ce, a cewar Obasanjo. Hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutum 168 ne suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar nan a ranar Lahadin. Hukumar ta ce akasarin waɗanda suka kamu da cutar a jihar Legas suke, inda aka samu ƙarin mutum 75 da suka kamu da cutar, a yayin da jihar Abia aka samu mutum 26, sai kuma jihar Niger mai mutum 20. Ga dai jerin jihohin da aka samu ɓullar cutar a ranar ta Lahadi. Jihar Legas tana da mutum 75, Abia na da 26, Niger na da mutum 20, birnin tarayya Abuja na da mutane 15, jihar Benue da mutum 8, Ogun ma da mutane 8, Osun na da mutum 7, Edo da mutum 3, jihohin Kaduna, Kano da Ondo na da mutum biyu. A jumlance, adadin mutanen da suka kamu a faɗin ƙasar nan sun kai mutum 201,798, sai dai mutane 190,563 sun warke. Akwai kuma mutane 2,655 da suka mutu. A baya-bayan nan ne aka samu ɓallar sabon nau'in cutar corona da ake kira da Delta a Najeriya, wanda masana ke cewa yana da saurin yaɗuwa matuƙa. To nan shirin namu zai ja birki, albashi bayan mun dawo daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Sai dai kan sannan za ku ji cewa ƙungiyar gwamnonin kudancin ƙasar nan na goyon bayan shirin mayar da karɓar harajin VAT a nan jihohi. Ku biyo mu domin jin wannan a sashen kasuwanci. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin zai ɗora, inda ƙungiyar gwamnonin kudancin ƙasar nan ta bayyana goyon bayanta ga shirin mai da ikon karɓar harajin VAT hannun gwamnatocin jihohi a yayin taron da suka gudanar a garin Enugu. Harajin VAT na taimakawa gaya wajen samar wa gwamnatoci kuɗaɗen haraji daga jama'a waɗanda ke fitowa daga cinikayyar da jama'a ke yi. Kuma ko a shekarar 2019 irin wannan haraji na VAT ya ba da gudunmawar da ta kai sama da kaso 16 na kuɗaɗen harajin da ƙasar nan ta karɓa. Akasarin jihohin Najeriya sun dogara ne kacokan akan kuɗaɗen da suke samu daga gwamnatin tarayya wajen gudanar da manyan ayyuka da kuma biyan albashin ma'aikata. Sabanin jihohi irin su Lagos da Rivers waɗanda ke ba da gudunmawar akalla kaso 70 cikin 100 na kuɗaɗen harajin VAT da ake tarawa a asusun tarayya. Sakataren kasuwanci na Birtaniya Kwasi Kwarteng yana tattaunawa da masu ruwa da tsaki a masana'antar makamashi game da hauhawar farashin gas. Tuni wasu ƙananan kamfanonin makamashi biyar suka durƙushe sanadiyar kasa jurewar hauhawar kaso 70 cikin 100 a watan Agusta kawai. Farashin da gwamnati ta sanya yana hana kamfanonin shiryawa da kwastomominsu. Yanzu haka matsalar ta fara janyo ƙarancin abinci. Kamfanonin taki biyu da ke samar da kusan kaso 60 cikin 100 na iskar carbon dioxide ta Birtaniya sun rufe saboda tsadar iskar gas ɗin. Nick Allen, babban jami'in ƙungiyar masu sarrafa nama ta Birtaniya, ya ce nama na iya ɓacewa a manyan kantunan Birtaniya a cikin makonni 2. Daga ƙetare kuma, wata kotu a Rwanda ta samu Paul Rusesabagina da ya yi fice a fim ɗin Hotel Rwanda da kamfanin shirya fina-finan Amurka ya shirya a shekarar 2004 da laifin ta'addanci. Da take sanar da hukuncin, alkali Beatrice Mukamurenzi ta ce ta samu mutane 20 da ke gabanta, ciki har da Rusesabagina Bagina da laifin kasancewa cikin ƙungiyar ta'addanci ta MRCD FLN da suka riƙa kai wa mutane hare-hare a gidajensu ko ma tare su a cikin motocinsu. Wannan shari'a dai ta yi ƙaurin suna tun bayan da aka kama Rusesabagina mai shekaru 67 a bara, sa'ilin da ya isa Rwanda daga Dubai, yana mai bayyana matakin a matsayin garkuwa da shi hukumomin Rwanda suka yi. Rusesabagina, wanda ya yi fice a fim ɗin Hotel Rwanda da Hollywood da Amurka ta shirya game da kisan kiyashin shekarar 1994, ya daɗe yana sukar shugaban ƙasar Paul Kagame, wanda yake bayyana shi a matsayin ɗan kama karya, kafin a kama shi a watan Agustan bara. Masu gabatar da ƙara sun buƙaci kotu da ta yanke wa Rusesabagina hukuncin ɗaurin rai da rai a shari'ar da ta gamu da suka daga ciki da wajen Rwanda. A nan kuma, ƙungiyar ISIS ta yi ikirarin kai hare-hare na farko a Afghanistan waɗanda aka kai wa Taliban tun bayan da suka karɓe mulkin ƙasar a watan Agusta. Ƙungiyar reshen Afghanistan ta ce ta kai hare-hare guda bakwai a Jalalabad a ranakun Asabar da Lahadi, abin da ya sanadiyar mutuwar dakarun Taliban 45 tare da raunata wasu da dama. Wani shaida ya ce ya ga lokacin da ake kai mayaƙan Taliban da dama da suka jikkata asibiti. Birnin, wanda ke gabashin Afghanistan, ya kasance wata tunga ga ƙungiyar ISIS. Daga fagen wasanni kuma, a wannan Litinin din 20 ga watan Satumbar da muke ciki, hukumar ƙwallon kafar Najeriya NFF za ta karrama tsaffin tawagar 'yan matan Super Falcons ajin shekarar 1999 waɗanda suka kai wasan dab da na kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin duniya ta mata a Amurka. Tawagar, wacce Kaftin Florence Omagbemi ke jagoranta, ta doke Koriya ta Arewa da ci 2-1 a filin wasa na Rose Bowl na Pasadena. Mercy Akide da Rita Nwadike suka zira kwallayen a wancan lokacin kafin ta sha kashi a hannun Amurka da ci 7-1. A yayin wannan kasaitaccen biki a Hotel Eko da ke birnin Lagos, za a karrama mambobin tawagar matar ta shekarar 1999 su 15 da kuma coach Ismaila Mabo, inda takwas daga cikinsu suka taso daga ƙasar Amurka. Sai dai abin takaici, ɗaya daga cikin 'yan matan tsakiya na tawagar da ke yawan kai hari, Ifeanyi Chiejina, ta mutu a bara. A bikin karramawar 'yan wasan Najeriya karo na farko da ya gudana a shekarar 2018, an samu bakoncin shugaban FIFA Gianni Infantino, sa'an nan shugaban CAF a lokacin Ahmad Ahmad. A nan kuma, Victor Osimhen ya kawo ƙarshen jiran da yake yi ya saka ƙwallo a raga a gasar Europa da cin ƙwallaye biyu a yayin da ƙungiyarsa ta Napoli ta riƙe Leicester City can jaras da ci 2-2 a daren Alhamis. An yi shakkar saka Osimhen, wanda ɗan Najeriya ne, a wasan sakamakon raunin da ya ji a karawar da Napoli ta doke Juventus da ci 2-1 a gasar Serie A a filin wasa na Diego Armando Maradona, amma sai ya murmure har kocinsa Luciano Spalletti ya saka shi a wasan. Leicester ce ta fara saka ƙwallo a raga ta hannun Ayoze Perez a minti na 10 da take wasa. Napoli ta mamaye wasan bayan da aka kara mata ƙwallo ta biyu, amma kuma ta baras da damammakin saka ƙwallo a ragar. A cikin minti na 69 Osimhen ya ci wa Napoli ƙwallo, wasa ya zama ci 2-1. Kana a minti na 3 kafin a karkare wasa ya saka ta biyu, aka koma ci 2-2. Leicester ta yi rashin sa'a a cikin ƙarin lokaci, inda ɗan wasan tsakiyar ta ɗan Najeriya Wilfred Ndidi ya samu jan kati bayan da ya samu katin gargaɗi na biyu. To nan kuma labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.